Da ke nai alfahari, zan miki biyayya inda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni, ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya ba. Gajiya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ina 'yan kasuwar Kano, Kaduna, Abuja da kuma sauran sassan Najeriya. Ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics. Ina 'yan ƙasar Nijar namu mai albarka, kamfanin Red Shoe Logistics yana turo kaya daga Dubai zuwa Niamey, Maraɗi da Zinder. Agadas, Diffa, Dosso da kuma Tawa. Sukan kai kaya ƙasar Cameroon, Chadi, Kwatano, Benin da kuma Ghana. Domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics, wanda shi ne zai zama muku tsani na yin cinikayya da kamfanin da kake so, domin ganin ka samu tabbacin abin da ka siya kana kwance a gidanka. A gidanka kamar kana Dubai, China, India da kuma Turkey. Ɓangaren fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare kuwa, wato export and import, muna kasuwanci irin su zoɓo, citta, riɗi, gawayi da dai sauransu.
Kamfanin Red Shoe zai shige muku gaba domin inganta kasuwancinku cikin aminci.
Kayan air cargo,
wato jirgin ɗaukar kaya da yake zuwa a sati sau biyu.
Sai kuma express wanda yake zuwa kwana 1 zuwa kwana 2. Hakanan kuma kayan da ke kwantena sukan zo a cikin wata 2 da yardar Allah. Adireshinmu yana nan a Modern Ultra Market Plaza, Block na 13, namba 1, Civic Center Road, Kano, Nigeria.
A Ghana muna Accra, Nima Market, kusa da Roundabout.
Adireshinmu da ke Maraɗi yana nan a babbar kasuwa ɓangaren yamma.
Adireshinmu na Dubai kuma ku same mu a katafaren ginin nan Dalal, kusa da hanyar Na'if.
Shin ƙarfe nawa suke buɗewa?
Ofis ɗinmu da ke Kano da Nijar.
Muna buɗewa daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
Red Shoe Logistics.
Kasuwanci cikin aminci.
Wani in ni kam ina Hasina ta tsaya ne? Bata duba lokaci ba?
Wallahi ni kaina anta abin da yake ban mamaki gashi har 9 fa ta yi.
Ai kaga illar fita ba waya kenan.
Amma dai na san duk inda take ma ba za ta wuce nan unguwar ba ko?
Tabbas ba za ta wuce mall ɗin da yake ƙarƙashin titinmu ba.
Ai ko ya kamata in je in dan fara duba ko tana mall ɗin da suke unguwar nan ko?
Dan ta ce mun ba za ta wuce mall ɗin da ke ƙarshen titi ba.
Kuma lokacin da za ta fita ta ce mini ba ta da cash, tana son kuɗin a daidaita so, sai na ce mata ta je ta ɗauka. Da za ta fita sai ta ce mini 200 ta ɗauka, sai na ce mata ai ba zai ishe ta ba, sai ta ce ai 100 ma ya isa, kuɗin a daidaita sau ne. To kaga kenan ai ba ta yi nisa ba ko?
Lallai kuwa, in dai ƙarshen titin nan ne ana yawan cunkoso, saboda dama da daddare kin san manyan mutane sun fi zuwa. Bari in je in duba ko Allah zai sa in yi kaci da ita a can.
Ku haɗu ba?
Shikenan.
To shikenan, a dawo lafiya. Allah sa ku haɗu ɗin. Kaga irin shegen gardama irin ta Hasina ko? Sai da na ce mata ta je da rana, ta ce ita sai da yamma. Sai ka ce ba ta da gaskiya? Gobe da ya zai dawo sai in ga ƙarshen fitar dare. Ubangiji Allah sa lafiya.
Halima.
Na'am.
Ina shi Kamal ɗin? Ko kuwa likitan bai fito daga ɗakin har yanzu?
Ai tun da muka kawo shi, kawo Musa. Wallahi gaba ɗayansa kaman asume muka kawo shi, ko motsi baya. Tun da suka shiga da shi ba wanda ya fito ya mana bayani.
To wai dama ya daɗe baya jin daɗi ne?
A'a, lafiyarsa kalau, kawai dai yar wata damuwa ce take damunsa.
To ko alhinin rasuwar matarsa ne yake damunsa?
Ai da a ce wannan ne, kawo Musa, da tuni na gaya maka kaka masa magani. Kawai sakacin da ya sakin matarsa Hasina dai, uwar gidansa, tun amaryarsa tana raye.
Ai kaji yanzu yaushe ma har aka ce ya saki matarsa, amma duk wannan ban sani ba.
Wallahi abin ne sai haƙuri, abin ne babu daɗi, kawo Musa.
Gaskiya gaskiya Halima, ni ba ki kyauta mun ba kawai. Irin wannan gagarumar matsalar ai ba abin da za a ɓoye ba ne. To ba yanzu gashi da abin ya yi tsami da ta yi wari, ai na ji.
Malam Musa, ka yi haƙuri, kuskure ne an riga an yi shi, amma insha Allah ba za a sake ba.
To tunda dai shi ya sake ta da kansa, damuwar kuma ta mecece?
Ka san Malam Musa, ba a yi wa Allah wayo. Bayan ya rabu da ita ya sake ta, to kuma sai abokinsa ya riga ya shiga layin manema.
Ba dai Sadiq ba?
Shi dai Sadiq. Ka san lokacin da suka rabu. To shi Sadiq shi ya zauna yana ɗawainiya ta, domin lokacin Kamal ya riga ya ɗauki fushin zuciya, ya riga ya ce ma shi ɗan ma ba nasa ba ne ba. Dalilin da ya sa shi kuma Sadiq yake ta kula da uwar da ɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ji fa ɗanyen kai da rashin hankali. To tun da ya riga ya faɗi haka, to me kuma da damuwa dan amininsa zai rufa masa asiri? Sai ya ɗauki matar da ɗan gaba ɗaya ya riƙe shi.
Ai malam, abin ne dai babu daɗi. Wallahi wannan abin shi ya ɗaga wa Kamal hankali gaba ɗaya, ya rasa samun sukuni. Kamal ko ofis baya zuwa, ko kasuwa baya zuwa. Abinci ma baya ci, baya bacci, gaba ɗaya ya tattara hankalinsa, ya tashi hankalinsa akan lamarin nan.
To Halima, me isa baki shiga maganar ba? Tunda dai ya gane kuskurensa, ai da ta je ta yi wani auren da ya gara dai a ce ta dawo ɗakin ta sai ya fara kare.
Haka ne, kawo.
Yawwa.
To. Abin ne na ma rasa me zan ce wallahi.
Yawwa, ku ne kawo Kamal ko?
Eh, mu ne.
To ku shiga ciki ku zauna, ina zuwa.
Je Halima. Allah da iko yake.
Ya za a
Tambaya kike? Tambaya wai take? Ai tun da kika ɗauki ɗamarar auren Sadiq, ni kuma na sha alwashin ba za ki taɓa auren shi ba.
Ai wallahi ke baki isa ki hana abin da Allah ya tsara ba. Idan kuma kin ga za ki iya, sai dai ki kashe ni a nan wajen.
Ba zan kashe ki ba, amma zan yi miki abin da za ki gwammaci mutuwar ki ma. Ai wallahi Hasina, tun da kika gwammaci cin amana ta, sai na sa kin yi biyu babu. Ba za ki taɓa auren Sadiq ba, kuma ba za ki taɓa koma gidan Kamal ba.
Ashe dama baki da imani, Husna.
Au. To ai yanzu wani halin koya maka ake. To ai duk duniya maƙiyana biyu ne. Ga ki a gabana, ta biyun kuma za ta karɓi saƙonta a inda take.
In na roƙe ki, kar ki cutar da antina. Wallahi ba ta da sa hannu a aurena da Sadiq. Ni ne miki laifi. Don Allah ki tsaya iya kaina.
Wace ce kuma antinki? Ai ita bata isa ta zama maƙiyata ba. Ke ma kuskuren ki ɗaya, karɓar soyayyar Sadiq da kika yi.
Babu sauran aure a tsakaninki da Sadiq. Menene laifina dan na aure shi?
To ai Sadiq nawa ne ni kaɗai. Ko waccan ma da uwarsa ta aura masa kawai tana zama a cikin gidan ne, balantana ke da kike niyyar ki shiga.
Kar ki cutar da kowa. Idan ma Kamal ne ya turo ki, to ba ta haka ya dace ki hana ni auren Sadiq ba.
Ashe kin san baki kyauta wa Kamal ba, har kike tunanin da sa hannunsa gurin kawo ki gurin nan.
Kamal zai iya aikata komai don ganin aurena da Sadiq bai yiwu ba.
To ai Hasina, kin yi babban kuskure. Wannan yaƙin nawa ne ne kaɗai. Yanda kuke so ku ga na wulaƙanta, to ku ne za ku wulaƙanta. Kar ku raga mata. Ina son ku gana mata dukkan azaba. Har sai ta amince ta janye auren Sadiq, za ta koma gidan Kamal. Sauran bayanin kuma za mu yi daga ƙarshe.
Kar ki ji komai. Idan shekara kike so ta yi a nan za ta yi. Mu dai buƙatar mu kawai mu ji dumus.
Ba ku da matsala. A daren nan za ku ga saƙo.
Kar ki haka, Husna. Idan ban auri Sadiq ba, baki da wata riba. Don Allah kar ki sanadiyan zubewar mutunci na.
To ai ko a yanzu kika karɓi buƙatata, za ki kwana a gidanku.
Tar na rufe wa mutane baki. Idan baki shiru ba, zan sa ya maka miki icen nan a fuska.
Idan baki shiru ba, sai na buga miki icen nan a kai. Ko ba za ki shiru ba ne?
Da Allah malam, baka ga wata yarinya ta fito daga cikin nan ba? Zaka ganta da jaka a hannunta, kuma zaka ga tana da ɗan haske haka.
Kai namiji, ni ban ga wata yarinya a wajen nan ba.
Kana ji, zaka ganta irin ba komai a hannunta sai jaka. Sannan zaka ganta irin gaje, ita ba gajera ba, ita ba doguwa ba. Da Allah ba ga ta wuce ta nan ba?
Haba namiji, matan da suke shiga wajen nan suke fitowa ai suna da yawa. Ka dai duba shi wani wajen. Kai, haba namiji, yanzu ma wanda muke jira na ciki su hito za a rufe, kar ka koma. Wallahi an rufe.
Ba damuwa, baran ɗan duba ko bata hau a daidai sau ba.
Ya dai kamata ka bi shi. Ka bi shi ka tattauna.
Allah. Salamu alaikum. Kamar ah kalawai.
Barka da zuwa. Barka, alhamdulillah.
Ya fama kuma?
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya jagora. Nace da Allah yalla bai, ko za ka iya gane hoton wannan? Naga kamar saboda gurin ku na jama'a ne. Duba da kyau.
Wai aiki na zama a nan in dinga duba muku mata ne wai ko yaya? Haba namiji.
A'a, ka dai sake duba wannan, ai ba irin wa'annan matan da kake tunani ba ne.
Yau mata nawa ne suke shiga wajen nan suke fitowa? Wasu ko ba siyayya za su yi ba, za su shiga su fita. Haba namiji.
Malam, wannan fa ba irin matan nan ba ne da ka sani 'yan tasha. Wannan mace ce kamila. Ka dai duba da kyau zaka iya ganin ta ba wai.
To wallahi ban ganta ba namiji.
To haka zaka faɗa, amma ni da garinmu ka zo kai ta ihu, mu da garinmu ai ba haka ake yi ba. Kawai ban ganta ba, ban ganta ba.
To ban gan shi ba namiji.
To shine, amma magana ko ni na ajiye ka ko ba ni na ajiye ka ba, wanda ya ajiye ka ma ai dan uwa irin mu ne ko?
Haka ne namiji.
Yawwa, to shine.
Ka duba shi ta kusa da wancan wanda ya fita. Za ka ga.
Amma dai daga gani ɗabi'ar ka faɗa ɗabi'ar ka ce kawai. A yadda kake yi ina gani na san yin faɗa ɗabi'ar ka ce.
Abubuwa biyu ne suka yi wa Kamal yawa, ciki har da olsa. Sannan hawan jini shine sanadiyar buga zuciyarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawu, ka ji ko? Ka ji abin da yake faruwa.
To amma likita, yanzu yaya yanayin jikin nasa yake?
Ba zan ce da sauƙi ba. Damuwa ce ta da sa masa hawan jini. Ita kuma olsa wannan rashin cin abinci ne ke kawo masa ita.
Wallahi gaskiya ne likita. Tabbas Kamal yana cikin matsananciyar tashin hankali da damuwa.
To amma ajiya, tun da an san matsalarsa, me yasa ba za a magance masa ita ba? Har shi da ta kai shi ga wannan mummunan matakin?
A likita, Wannan fa matsala ce ta cikin gida. Kuma ba wanda ya tsammanin wannan abin zai kai shi ga wannan matakin.
Amma ko dai matsalar soyayya ce ta haddasa masa haka.
Kamar likita, kamar kana duba. Tabbas Kamal matsalar da take damunsa kenan.
Ai da kaji an haɗa hawan jini da olsa, tabbas ba a raba ɗayan biyu.
Wallahi wannan gaskiya ne. Ni kai na faɗan da nake musu kenan ka fito.
To gaskiya Hajiya, ya kamata a ƙoƙarta a yi masa abin da yake so saboda samu lafiya.
Likita, saboda na san haka za ta iya faruwa da shi, shi yasa na horar da shi akan hakan. Shi yasa shi kansa ya zaɓi hakan domin ya san hakan shine zai zame masa mafita akan buƙatar da yake so.
Yanzu Halima, yanzu laifi ne dan yaro ya nemi taimako wajen ya mai da matarsa?
Kawu, ba laifi ba ne ba. Hukuncin da yarinyar nan ta ɗauka wallahi ya cancanci fiye da haka ma. Tun da ka ji na riga na yi shiru, Kamal ne bayi da gaskiya.
A gaskiya yanzu ta lafiyarsa ake yi. Idan bata aure ba ya kamata a je a shiga lamarin nan.
Tabbas na yi alkawarin da ba zan sa baki a cikin al'amarinsu ba. Saboda na san cewa Hasina tana jin nauyina. Idan har na buɗe baki na sa baki na a ciki, za ta iya bin umarnina ko da ba ta so.
Wai Halima, kun sanar da magabatanta ne ita yarinyar? Ya farfaɗo ne? Likita, yaya Kamal ɗin ya farfaɗo ne?
A no, yanzu mun masa allura ya samu bacci sosai.
To.
Kuma baccin da yake yanzu shine samun lafiyarsa sosai.
To likita.
Yanzu
To shikenan. Yanzu akwai maganin da kake buƙata a siyo ne?
Eh, akwai magani. To. Yanzu wannan kai ƙoƙari a je a siya masa ya dinga amfani da shi a koda Eh.
Gaba ɗayan su? To Halima, bari in je in ga maganin nan.
Kuma a kula da shi gaskiya don baya son hayaniya.
A za ka insha Allah yanzu.
An gode likita. Sai ka da kawo.
Albishirinku maza da mata, wato sawun giwa ya taka na raƙumi. Malato Beauty Product. Wato kama daga sabulu da man shafawa kai da komi ma kuma da kowa zai iya amfani da shi. Malato soap na skin care, wato glowing oil kuma body scrub, wato Malato face cream, wato abin da ake nufi shine man fuska da kuma set na amare, sannan kuma da set ɗin gyaran gashi, babu abin da ba su da shi. Yawwa, na dawo gare ku 'yan mata, 'yan kwalisa da 'yan kwalliya da masu son fashion. Ina ƙara jaddada muku da cewa ku siya Malato Beauty Product Skin na wanka da na gyara fuska da na gyara jiki. Ku siya Malato Beauty Product domin gyaran jikinku da kyan fata da nagarta.
Muna ba da kowane ɗaya, sannan kuma muna ba da shi akan sari. Muna da branch guda biyu. Babban branch ɗinmu yana garin Lagos, sannan muna da branch na biyu a garin Kano. Wannan kamfani muna da CAC, sannan kuma muna da NAFDAC number. Molato Beauty Product, siyan nagari bai da kuɗi gida.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da ɗawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga haƙuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku downloading ɗin manhajar Data Cheapest.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti?
Sadiq.
La ilaha illallah.
Ka same ta kuwa?
Ina?
Ai tun da ka faɗa mini ba ta mu ɗin hankali na ya tashi, na kasa kwance, na kasa zama, na kasa zaune.
Wallahi ni kaina hankali na ya fara tashi saboda duk na bi inda ya kamata gabaki ɗaya ba ta nan. Na kuma bi wasu mall ɗin da suke unguwar nan su ma ba ta nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da Hasina ne?
Hasina ba za ta ɓace da wasa ba, sai dai in ɗauke ta akai.
Ka fara tunanin ɗauke ta akai?
Tun ɗazu zuciyata take saƙa min abubuwa saboda na san tsohon mijinta Kamal ba zai taɓa bari na da ita ba.
Me kake son faɗa min ne, Sadiq?
Wato anti, tun bayan furucinsa na wajen kawo, Kamal bai sake bari mun haɗu ba. Har makwabcinsa ya turo min, amma makwabcin bai samu goyon baya ba.
Tabbas makwabtansu Kamal sun zo gidan nan, mata da miji, amma Hasina bata ba su haɗin kai ba.
Wato da kika yi maganan nan anti, in dai haka ne zargina ya tabbata. Saboda Kamal ne kaɗai zai iya sawa a ɗauke Hasina domin shi ne yake bibiyar ta.
Kai, wai me yake damun Kamal ne? An faɗa masa aure hauka ne? Eh?
Idan ma hauka ne da rashin hankali ya yi nasa, ya jira ni zan nuna masa nawa hauka.
Kar ka biya masa, Sadiq. Idan wani ya nuna rashin hankalinsa, wani amfani yake da iliminsa. Kaga, Kasim gobe zai dawo. Yanzu muka gama magana da shi, ya ce in jira dawowarsa.
A'a anti, ai ba sai kin kira yaya ba, ni kaɗai ma zan iya yin maganinsa. Kamal ɗin za a tsaya ana tuwo wai sai an yi masa taron dangi?
Ba zan yi biyu babu ba. Mun yi magana da Kasim, kuma Kasim yana da mutane a cikin 'yan sanda. Za su ɗauki duk matakin da ya kamata su ɗauka.
Wallahi anti, idan na bar shi ba zan iya bacci ba in dai ban kulla kamar yau ya kwana a sel ba, hankali na ba zai kwanta ba.
A'a, Sadiq, idan baka iya kama ɓarawo ba, sai shi ya kama ka. Akwai wanda ya faɗa maka shi ya ɗauke ta, ko kuma kana da kyakkyawar hujjan cewa shi ne ya ɗauke ta?
A to anti.
Ni fa na fi tunanin Hasina za ta iya guduwa daga gidan nan kuma ta bar wayarta a gida.
To anti, akan me Hasina za ta gudu? Hasina ba za ta gudu ba, bacin ita ta yanke kanta hukunci, saboda me za ta gudu?
Idan shiri ne kawai Hasina ta yi don saboda ta gudu, shi yasa ta bar wayarta a gida. Eh?
Hasina ba za ta gudu ba. Anti, akan me Hasina za ta gudu? Bacin ita ta yanke kanta hukunci. Sai ta gudu?
Haka ne Sadiq, zuciya ta ce ta ɗan karkata kaɗan. Amma shikenan, ka je gida, mu jira mu ga abin da Safiya za ta yi. Idan ta dawo alhamdulillahi, idan bata dawo ba sai mu ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka.
Shikenan anti, tunda kin ce in bar maganar na bari. Amma zan biya ofis, in ya so sai na yi report.
Hakan ma yayi daidai. Ubangiji Allah ya tsare ta duk inda take.
Shikenan, na gode, amin anti, bari in je.
To, ka gaida gida.
A gaida mai gida.
To shikenan.
Tashi lafiya.
Amin.
Dalla.
Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kai. Wannan wani irin bala'i ne.
A autan mama, an tashi kenan. To ƙaraso daga nan ma. Ɗaki autan mama.
Umma, ni na ɗauka za ki tashi ni, ashe dare ya maye da yawa.
Na shiga na kin yi nauyin bacci, shine na ƙyale ki ki baccin ki san ranki, idan kika tashi sai ki ci abincin.
To me kika dafa?
Dan wake, ragowar fulawar mu ita ce ne mana dan wake da ita.
Umma, ɗan wake dan Allah, kullum ɗan wake. Yau shiga na kusan sau biyu ina shiga bayi Umma sabida yaji.
To ita ce dai ragowar fulawar da muke da ita na yi dan waken. Taliyar da dafa mana da rana ma bashi na je da ci na dafa.
Umma, to ni gaskiya ni yanzu ki bani 1000 in je waje in sayi tsire, ai na san bai tashi ba.
Tsire a wannan daren ƙarfe 10 fa yanzu. To ne tunanin ma me za a karya da shi da safe nake a gidan nan.
Umma, ni gaskiya ni ba zan ci ɗan wake ba, a ce mutum kawai ya maida fulawa abinci.
Ikon Allah. Ni Jamila na shiga uku. Abin da ya wuce a baya ne yake so ya dawo min. Ko dan suwai ba, dole in tashi in nemi kuɗi. Allah ya kyauta.
Ka ce tun ƙarfe 8 ta fita?
Ƙwarai kuwa yallaɓai. Kuma na je duk inda ya kamata amma ban same ta ba.
Amma me matsayinka a wajenta?
Ni wanda zan aure ta ne.
Kuma baka zargin kowa?
Eto gaskiya akwai wanda nake zargi, duk da dai bani da ƙwaƙƙwarar hujja, amma yana da tabbaci akan zargin da nake masa mai ƙarfi.
Hujja ai ba matsala ba ce, in dai har kana zargi a kansa, mu za ka sa mu nemo hujja a kansa.
Saboda akwai tsohon mijinta, shi nake zargi.
Tsohon mijinta kuma? To me yasa za ka zarge shi?
Saboda har yanzu yana nan yana ta dakon iddata.
To kai malam ka ce a cikin idda ma take. Ka ɗauki kiran kaman zai iya kasancewa mai mahimmanci ne.
Hello? Wace magana? Maryam? Wace Maryam?
Ya kuma ka kashe? Ko kiran ba shi da alaƙa da abin da kake nema?
Eh, ba shi da alaƙa.
Kana da wata alaƙa da tsohon mijin nata?
Eh, ina da alaƙa da shi mai ƙarfi. Saboda amini na ne a da.
Lallai Malam Sadiq ka taro mat. Mata aminin naka za ka aura? Lallai dole ka ce a da.
Idan na fahimce ka, ya saki matarsa bata kammala idda ba, kai kuma ka je ka miƙa soyayyarka ta karɓa.
Eh to, yallaɓai, kusan haka ne. Kuma babu irin zaman sulhun da ba a yi mana tsakanin ni da shi ba. Amma abin ya ci tura. Saboda akwai irin munanan furshe da ya ta yi a kaina, domin ya yi ƙirarin cewa in har matuƙar yana raye, to ban isa in aure ta.
To kaga yanzu za mu zuba mai, za mu fita bakin patrol. Dole muna buƙatar assist.
To shi kenan yallaɓai, bari in duba ragowar cash ɗin da yake jikina ma. Ga shi, ga shi dai kawai na san ma zai ishe ku. Amma dai bai isa ba dai da yadda ake ciki.
Kofur. Na ɗan na. Ok, za ka yi tafiya yanzu, amma kafin nan rubuta mana lambar ka.
To yallaɓai.
Saboda duk abin da yake ciki za ka je mu.
Kenan yallaɓai. Ni dai fata na a kamo shi duk inda yake kawai yallaɓai, a kamo shi.
Za mu yi aikin mu yadda
Insha Allahu sai an kamo shi.
Za mu yi aikin mu yadda ya kamata.
Allah sa a kamo shi. In an kamo shi ɗin sai abin nan ko?
Za ka ji mu duk yadda aka yi. Nan
Ga kuɗin yallaɓai. Ok. Ka ji fa yallaɓai. Mata aminin sa yake so ya aura.
Kai ma dai ka faɗa. Maimakon ya shige gaba wajen ƙoƙarin sasanta su, sai ma ƙoƙarin cusa kansa yake don ya ga ya kwato ta.
Amma ka sani ko laifin mijin ne?
To, Allah ne san gaskiya.
Gaskiya ne.
Wato duniyan nan in dai kana da rai za ka sha kallo.
Gaskiya ne. Yanzu mu za mu tafi ne ko kuma za mu bari sai gari ya waye?
Haba, ka duba lokaci ba. Ina za mu? Bari kawai sai gari ya waye. Gari ya kusan wayewa.
Gaskiya ne, tunda ba a hannun mugayen mutane take ba.
To.
Wannan haka yake, ga wannan.
Amma lafiya Sadiq ya kai dare a waje har yanzu bai dawo ba? Lokaci fa ya ja da yawa. Bari in kira shi in ji lafiya. Abin haushi. Allah ma ya kyauta. A ce muna zaman aure da shi ko namba ta ma ba shi da shi. Allah Ubangiji ka bani ikon cinye wannan jarabawa.
Amma lafiya ka kai dare a waje baka dawo da wuri ba?
To aiki na ki kai da zaki damu da dawowata?
Allah ya baka haƙuri. Har na kwanta bacci na ga baka dawo ba, shine na kasa zama. Duk da na san cewa baka kaiwa dare a waje.
Kar hakan ya sake damin ki. Idan ma kwana ne a waje na fi ki sanin abin da ya dace.
Amma ko ba komai ni matarka ce, kai mijina ne, ya kamata a ce in san inda mijina yake zuwa.
Me kika ce?
Allah ya baka haƙuri.
Ina so ki faɗa min abin da kika faɗa. Sai kin faɗa min abin da kika ce.
Haka na ce kai mijina ne, ina da haƙƙi a wuyan kai ma kana da shi, to ya kamata a ce in san inda kake zuwa, inda na san baka kaiwa dare a waje.
Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye share bai daina
Big boy. Yaya, ka tashi? To sannu.
Antina mama na ban ganta ba.
Hmm?
Antina mama na ban ganta ba.
Mamanka? Mamanka ta fita yanzun nan kuma ba za ta daɗe ba za ta dawo. Ka ji ko? Yawwa.
To ina tsara ta ce ta siyo min tsaraba, ina tsaraba?
Tsaraba? Awu, ai ta siyo maka biskit da alawa. Yana nan. Yawwa. Yana nan, ka ji ko? Amu wa alaikum salam.
Anti.
Na'am Sadiq.
Ana nan falo kenan. Ah Allah. Ina kwana?
Na kwana Sadiq.
Ya aiki?
Lafiya lau. Ya mutanen gida?
Allah alhamdulillah.
To sannu sannu.
Ina kwana.
Lafiya lau Bilal. Ana na ana ta ƙiriniya ko? To masha Allah.
Yawwa, biskit ɗinka da alawa ka yana nan a dirawa, ka ji ko? Yanzu zan zo in shirya ka, ka ji ko? Za ka tafi makaranta. Oya. Yawwa. Ka kira su 'yan sandan?
Wallahi anti, kuskuren da na yi. Na ba su lamba ta amma dai ban karɓi tasu ba, amma dai suna da tabbaci sun ce za su kira ni.
Ikon Allah. Abu kamar wasa. Hasina kwanan ta ɗaya ba san halin da take ciki ba?
Duma dai halin da take ciki antin Allah ya yarda tana cikin ƙoshin lafiya, domin na san Kamal ba zai taɓa cutar da ita ba.
Sadiq, har yanzu kana nan kan bakanka cewa Kamal ne ya ɗauke ta?
Anti, yanzu fa rayuwa duk an waye fa. Idan ba Kamal ba waye zai ɗauke ta? Shi ya ɗauke ta mana.
To ai, ni abun ne yana ban tsoro. Sadiq, me zai hana ka haƙura ka bar masa matarsa?
Anti, in haƙura? Wato anti, abin da na fahimta kwana biyun nan batan Hasina ya sa kin daina goyon bayana ma kwata-kwata.
A'a, ba haka nake nufi ba. To ai abun ne da akwai abun tsoratarwa a ciki. Ka san Hasina ba ta son ta ga abun da yana ɗaga mata hankali. Tsoro nake ji ta cutu.
Ba za ta cutu ba in Allah ya yarda anti, ki kwantar da hankalinki. Hasina za ta dawo gidan nan cikin ƙoshin lafiya.
To, Allah ya sa.
Amin amin, amma da yanzu rayuwa ai an daina wani abu. Sai in ga kamar
A yanzu a Sadiq ba mu da tabbacin cewa shi ya ɗauke ta.
Shine mana. Shine ai duniya yanzu is global time, ba wani maganar an mutum ya yi abu kawai shine. Shine kawai anti.
Haka ne. Allah ya bayyana ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar magani ta Alƙalam Islamic Medicine. Cibiya ta Alƙalam mun ƙara inganta magungunanmu, mun ƙara musu ƙarfi domin yaƙar cututtuka waɗanda suke damun al'umma. Ina masu matsalar istimna'i wanda yake janyo ƙanƙancewan gaba, saurin inzali, sakewan jijiyoyin gaba da dai sauransu. Masu matsalar sanyin infection, gonorrhea, syphilis da ma dukkan nau'in sanyi. Muna ba da magunguna a sha a rabu da wannan matsaloli Baki ɗaya. Ina masu matsalar rashin haihuwa, kowane tsawon lokaci ka ɗauka, in dai matsalar rashin haihuwa ce, ka zo cibiya ta Alƙalam, muna da ingantaccen magani garanti wanda ake amfani da shi a samu biyan buƙata. Ina masu matsalar ciwon shuga wanda yake sa ɗaukewan sha'awa, yawan fita fitsari, zafin tafin kafa da dai sauransu. Duk muna ba da magani a sha a warke da yardan Allah. Cibiya ta Alƙalam ba iya nan muka tsaya ba, muna ba da magunguna ɓangaren ciwon hanta, hawan jini, ciwon ƙoda, basir mai tsiro ko basir mai sa kumburin ciki ko zafin ba haya. Duk muna ba da magani da izinin Allah. Masu matsalar jinnu, sihiri, sammu, duk muna ba da maganinsa. Matsalar ƙarfin mazakuta shi ma muna da magani sadidan wanda muke bayarwa game da wannan matsala. Masu matsalar ciwon sikila kuma muna da ingantaccen magani wanda muke bayarwa domin ku. Muna da magani masu tarin yawa wa'anda lokaci ba zai bar mu mu ambace su ba. Ga duk mai buƙatar magungunan mu zai iya tuntuɓar lambobin mu ko kuma ya tafi adireshin mu kai tsaye. A Kamaru muna da branching mu a birnin Ngaoundéré. A ƙasar Nijar muna birnin Dosso. A Najeriya muna cikin garin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DJ, ya kina tsaye kamar wata baƙuwa, ki zauna mana.
A kan kafofina nake, sauri nake yi. Saboda ke ce ma shi yasa na zo.
A yi haƙuri, shi yasa tun jiya da na kira waya nake ba da haƙuri. Allah ku ji zuciyarki. Bismillah, zauna.
Shi ke.
Kai, DJ, DJ, DJ tawa. DJ, kin san fa halin da ake ciki. Wallahi saboda damuwa, ce ma ban bacci ba.
Wannan duk tsohon zance ne, ki faɗa min wani sabo. Ki faɗa min da sauri kuma ina kan hanya Abuja zan tafi.
Ba wai ba bana son ki tafi da Suwaiba Abuja ba. Ba hakan ne bana so ba, kin san halinta. Yanzu sai ta kasara wani. A kama ta a ɗaure ta, shi yasa nake duban abun.
Haka ne. Ai shi yasa nace tunda zuciyarki bata ɗauka ba a bar magana. Amma dai ai kin san ba zai yiwu ki zauna baki da kuɗi ba akan wannan halin da ake ciki ko? Dole ne ki tashi tsaye ke ma ki nemi yadda za ki da rayuwarki. Shi yasa na baki wannan shawarar.
Amma DJ, ina cikin matsalar kuɗi. Kin san yadda Suwaiba ta saba da rayuwar da muka yi a baya na kuɗi. Bakinta ya saba da son abubuwa da can kuma abubuwa. Wallahi yanzu ɗan wake aka yi ko? Ta ce ba za ta ci sau biyu ba, ita ya ishe ta. Ni kuma ba ni da kuɗin da zan mata irin wannan hidimar na kayan maƙulashe da kayan daɗi da ta saba lasawa tana ci.
Kin ga Jamila, gaskiya a wannan zamanin da muke ciki babu wani wanda zai rinka ɗaukan kuɗi yana baki haka kawai. Kin ga za ki hau hanya kawai ki hau hanya. Yauwa, a kai ta rinka aiki tana turo miki na sarrafawa. Kawai shine magana ta gaskiya.
DJ, kin san dai Suwaiba ba za ta iya yin aikatau ba. Idan akwai wani aiki mai sauƙi shikenan ni na amince ku tafi da ita, amma idan za ku dawo sai ku tare ita kafa kafarta. Na amince da haka.
Wannan shi yafi komai sauƙi. Tuntuni da wannan bayanin kika mun, ai da tuni ma muna hanya. Sai mu tafi gani gatan, ai ba wani abu ba ne. Kayan ki ai kayana ne, yarki kuma ƴata ce. Ba abin da za a fasa sai dai abin da bai zo ba.
Amma na gode DJ, tabbas kin cika aminiya ta ƙwarai ta amana. Godiya nake wala Allah bar zumunci da ƙauna. Kaga aminiyar gaske. A mu je raka ki, na gode sosai.
Ai irin wannan ɗaukar hannu ake.
To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya dawo mana da ke lafiya. A'a. Masha Allah, wallahi DJ kawar arziki ce. Alkur'ani.
Alhamdulillah jiki yayi kyau. Da nema samu mai ai gashi yanzu da yake ya sha ruwa ya murmure.
Kawu ni daman can ni a murmure nake.
Kamal kenan. Ai jiya da baka san inda kanka yake ba, wannan amsar duk baka ba da ita ba.
Ato.
Umma ai yanzu jiki yayi ƙarfi yayi daɗi sosai.
To alhamdulillah, haka ake so.
Yauwa, dama likita ya ba da sallama, amma ya ce duk bayan kwana 2 ya zo a duba lafiyarsa.
To masha Allah.
Da haka ana bashi magani har ya gama warwarewa tatas.
Yauwa Umma, kawu, ya kamata dai gaskiya mu koma gida saboda kin ga Kar a zo ina nan asibiti a zo a cin min a je Hasina ta yi aure.
Shine kaɗai damuwarka? Kawu, ka je ka karɓo takardar sallaman nan dan Allah, kar ya fara mana wannan sambatun nasa.
Umma, magana Hasina ce sambatu?
A'a to, Kamal.
Da ka san kana santa, wani tsatsayi ne sa ka sake ta? Ko kwa daɗin kuka ne ya sa ka kasa zakara ka kama jemage?
Kawu, dan Allah kai haƙuri. Kar ka canza ra'ayi akan bikon Hasina. Kai haƙuri ka je karɓo takardar sai mu tafi.
Kinga Halima, bari in sauri in je wajen likitan karɓi takardar salama, haɗa kayansa kakaf.
To shikenan.
Shine abin da za a yi.
Hakan za a yi. To ka ji dai likita abin da ya ce, za ka ringa da ka shi ko?
Ni wannan ba matsala ba ne Umma, zan dinga dawo. Mu je dai a gama wannan matsala.
Ba matsala, Kamal.
Sannu ko?
Yau sannu da zuwa.
Yawwa. Yi haƙuri fa na barke a zaune ko?
A'a ba komai, laifina ne da na zo da sassafe.
Ba komai. Ai kowane lokaci ana ziyara. Ai ana son ziyara, ba komai.
Haka ne, na gode.
Yawwa, sannu. Sai dai kuma ban gane ki ba.
Dama gaskiya na san baki san ni ba.
Ayya.
Na zo gurin Anta Hasina ne.
To. Amma kuma Hasina bata taɓa faɗa mun ke ba.
Haka ne, ita kanta gaskiya bata san ni ba. Ni ce Maryam, amaryar Sadiq.
Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa. 15 ko? Ikon Allah. Ko me ka 'yan sanda nan?
Shi ne ai. Kamal, ko kai ne dai ka kirawo su?
Gashi nan yallaɓai, ku kama shi.
Zai wuce wannan lalataccen ne ya kira su? Ai ba zai wuce shi ne ya kira su ba.
Yallaɓai, a kama shi mana kuma.
Kamar ya a kama ni.
Sadiq.
Ina matan duniya suke su zo su ga wacce tafi kowa iya ado da kwalliya. Ina matan duniya suke su zo su ga wacce tafi kowa iya ba da kulawa a soyayya.
To ina laifi ne ma a ɗan bani koda.
Intelligent.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa. Faɗin mai kike so ai miki, kin ji uwa. Kin zamo mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya inda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta